Duk wani shugaba na mutane ya halatta ya tanadi 'yan leƙen asiri, ya rinka tura su suna ɗauko masa labari a gabansa in zai yi tafiya ko kuma a cikin mulkinsa, wanda za su je gurin abokanan gabansa ko abokanan hamayya ko 'yan ƙiyayya, ya rinka samun bayanai dangane da haƙiƙanin abubuwa yadda suke gudana. Duk wanda yake shugaba ne a cikin al'umma, ba laifi don ya samu 'yan leƙen asiri da za su rinka ba shi labarin me ke faruwa na maƙiya, abin da suke shirya masa don ya kare kansa daga sharrin abokanan gaba. Saboda rayuwa ba ta yiwuwa, kuma dole sai ka gamu da abokanan gaban da ba sa son ka, za su cutar da kai. Idan wani ya ɗauki 'yan leƙen asiri suna kawo masa labari da zai kare shi daga cikin gudanarwarsa da tsarinsa, wannan mutumin bai yi laifi ba kuma bai saba shari'a ba. Wa minha anna listi'anata bil mushrik al ma'muni fil jihad ja'izatun lil hajati, li'anna Uyaynata al Khuza'i kafir. Ya halatta a nemi taimako da kafiri mushriki, amma wanda aka aminta da shi bai zai yaudari musulmi ba. Idan wata larura ta taso maka, kaga lalle sai ka nemi taimakon arne, sai ka nemi taimakon mushriki, ya halatta idan ka aminta da shi ba zai ci amana ka ba, duk da kafiri yana cin amana, ba zai yaudare ka ba, ba zai ha'ince ka ba. Idan ka nemi taimako da shi ya agaza maka akan biyan buƙatar ka zuwa wani lokaci, ba laifi ba ne. Shi yasa lokacin da ake yaƙin Saddam da Kuwait, da aka nemi a shigar da ƙasar Saudiya a kai mata hari, ta nemi taimakon wasu ƙasashe na kafirai don su taimaka mata. Aka yi ta magana a duniya, aka yi ta surutu, aka yi ta faɗin maganganu. To a ƙa'ida ta shari'a, kai musulmi, idan ka ga wani zai cuce ka, ka je ka nemo taimakon wanda yake kafiri ne ka biya shi, ba zai ha'ince ka bai kare ka, ba laifi ba ne. Shi yasa ya ce alkafir ko almushrik alma'mun. Ka duba ma fil jihad ma, a cikin jihadi ma, ya nuna maka hanya, ya nuna maka ina ake bi, ina ba a bi, ka nemi tallafinsa. Kamar yadda aka nemi taimakon al'uyainat al-Khuzai, kafiri ne, amma annabi ya nemi taimakon shi.